Da yake ɗalibi ne mai wayo, sai je yake rubutawa a gida, yake ta rubutawa sai da ta zama kamar littafi. Ya tsara ta, ya daidaita ta kawai, kwakwaso littafi ya zo gaban Shehu Tijjani ya aji. Ya ce wannan fa, ya ce maganganun ka ne. Maganganuna? Garin yaya? Ya ce ai aka maka wata hikima ne, duk abin da ka faɗa zuwa nake in rubuta a gida. Ba ko me ya kai zuwa nake gida sai in rubuta. To yanzu dai na ga haddin an kai iya inda zan iya kawo maka gani. Ce ya za ka yi min haka? Ya ce ai ba a haka. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine duk abin da ya faɗa daidai. Shine za a rubuta komai abin da ya faɗa, babu maganar kuskure a ciki. Ya za ka fake kawai duk abin da na faɗa ka rubuta, ni ban sani ba? Ya ce a'a, ai na rubuta kuma yanzu na kama, sai ka duba ga abin da ka ga za a yi gyara ko a ya ce a'a, ai ba abin da za a gyara ko abin da gaba ɗaya ban yarda da shi ba. Gaba ɗaya ban yarda ba. Ai da sai ka tambaye ni tun farko. Ce to yanzu ya za a yi kenan? Ce ka ƙone shi. Ƙone ya? Kamar kaza an daɗe ana rubuta wannan ba. Kuma abubuwa ne fa'ida, yanzu an ce a dawo da su ma ba za a iya dawo da su ba. Ya ce eh, sai ka ƙone su. A ƙone kawai saboda tawaru irin na Shehu Tijjani. Da kuma kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine aka ce masa ya Rasulullah, ina son in dinga rubuta maganganun ka. Yace je ka dinga rubuta. Yace to amma komai ka faɗa in rubuta? Yace komai na faɗa ka rubuta. Yace ko kana cikin yarda ko kana cikin fushi? Yace kowane hali nake, ba abin da zai fito daga bakin nan nawa sai gaskiya. Shehu Tijjani ce to manzo Allah kaɗai yake da wannan, amma ni ka rubuta duk abin da na faɗa ba izini na. Yanzu in na san cewa ga abin da za ka rubuta, ina dinga ɗan sassaitawa ko wani abin kauce, wani abin ƙara bayani. Shehu Tijjani ya matsa sai da aka ƙone littafin nan. Kenan tunda ɗalibi ne mai biyayya, an ce a ƙone sai ya ƙone shi kenan. Shehu Tijjani hankalinsa ya kwanta. To kuma bayan wani lokaci sai Allah ya haska masa cewa ina ma dai an ba ƙona littafin nan ba, saboda yanzu ya tuna abubuwan da aka farfada a baya, ya kamata na baya su same su. Domin ya ce akwai hudubobi, akwai amsoshi, akwai kaza, akwai kaza. Ka san kakan zo da mutum magana a farkon lokaci ya zama na zuciyar shi Allah bai sa ta yi idrakin fa'idar abun ba, amma daga baya sai ya gano kuma abin da ka faɗa ɗin daidai ne. Kamar yadda sai na Umar ya gaya sai na Abubakar cewa a rubuta Alkur'ani, mahadata suna mutuwa. Ya ce yanzu Umaru, da hankalinka za ka sa in yi abin da Annabi bai yi ba? Annabi bai rubuta ba, ni in rubuta? Kai da hankalinka? Ya ce wallahi alheri ne. Ya ce ba magana alheri ana. Ya za ka sa ni in rubuta abin da in yi abin? Ya ce to Allah da ya haska zuciyata na ga a fa'idar haka, Allah ya haska zuciyarka. Shikenan kuwa bayan kwana biyu sai ce Umaru, na yi tunani abin nan gwanda ai gwanda ai. To waye kamata? Ya ce a kirawo Zaidu, shine sakataren manzo Allah, yaro ne matashi kuma ga ƙoƙari ga kaza ka. Aka kirawo Zaidu, yanzu abin da muke so Alkur'ani za a rubuta. Ya ce ai har girman nan naku ba ku isa ku sani abin da Annabi bai yi ba. Sai Annabi bai yi ba kuma ku kusa ne dan kuna ganin ku ne. Ya ce wallahi ba zan ba. Abubakar ya ce kaga ni ma da aka zo min da maganar ca ne ban yadda ba, amma daga baya Allah ya haska zuciyata, yanzu na yadda. Ya ce to ni ma a bari ya haska ta, amma ni ba zan yi ba. Ƙarshe kuma haka aka shi daga baya kuma ya ce to ni ma fa na ga abin yayi aka shi kenan, sai aka rubuta. To shi ma Shehu Tijjani sai daga baya sai ce kirawa Ali, ya ce Ali, sai kawo kuma sai yanzu nake ganin ina ma dai ba a ƙona littafin nan ba. Yanzu ya za? Ya ce ai dama naka aka ƙona, ai kwafi biyu ne, kwafi biyu ne na kawo ma da kayi da tun farko in ban ma ni in riƙe nawa. To naka aka ƙona, ni kuma nawan na aje a gida, ina roƙon Allah ya haska zuciyarka ka karɓi wannan abu. Ya ce haka aka yi? Ya ce haka. To aka ɗauko shi aka yi ta haƙiƙinsa, shikenan kuma ya zama littafi. To ka ji yadda aka yi Jawahirul. To kuma tun daga sannan kuma waɗanda suke son su ɓata Shehu Tijjani suka yi wub da littafin, kuma suka dinga ƙare-ƙare a ciki, sai a ce gashi a cikin Jawahirul Ma'ani. Irin abin da aka so a yi Alƙur'ani Allah ya tare.
Aka je aka kinsa abubuwa da yawa. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi wani littafi, Albayanu wat Tabyin sunan littafin, akan Tijjaniya da 'yan Tijjaniya. Shehu Ibrahim yake cewa na je Maroko, na je gidan Ali Harazimi, sun ɗauko min kwafin aka buga a kasuwa ba. Ya ce sun bani, na taho gida da shi, ina da shi ni kuma wanda na siya a kasuwa. Ya ce sai da ta kai kowace kalma sai na ɗora hannuna a nan, na ɗora hannuna a nan, haka na dinga tafiya sai da na sauka duk littafin guda biyu. Ya ce a ƙarshen saukata na samu tilin abin da yake a nawa da na so a kasuwa duk babu shi ana. Na kasuwa wani iri ne daban, wannan Jawahirul Ma'ani na asali shi kuma wani iri ne daban. An yi kinshe, an yi kinshe, an kikimsa abubuwan da shi sa malamai suka ce duka hutar da kanka. Zo man kalla da aliman laqiyar laha salim.